Wani cikakken daren farin ciki ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu a gasar La Liga, bayan da a gasar Champions League suka suburbuɗi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a filin wasan na Santiago Bernabeu. Yau ma dai a gasar ta La Liga sun suburbuɗi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, inda suka musu lukutan ƙwallaye guda huɗu a raga, wanda ya sa suka ƙara matsa ƙaimi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a tsayuwar teburin gasar La Liga da rage tazarar zuwa maki ɗaya kafin Barcelona ta kara wasan ta na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dai na cikin alheri dumu-dumu a cikin waɗannan makonnin, da irin yadda ta samu nasara a jere a jere. Duk da cewa babu ɗan wasa Kylian Mbappe, jagoran zira ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma dai ɗan wasa Federico Valverde, kaftin kafuta zafi, yanzu ya karɓe ragamar zira ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda yanzu wasa uku kenan a jere ɗan wasan duk wasa sai ya daki ƙwallo ta shiga raga ta rage koma kifi, wasanni uku a jere. Kuma ɗan wasan daga wasanni guda uku ya jefa ƙwallaye biyar ya zuwa yanzu. A baya bayan nan ya jefa ƙwallo uku a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yanzu kuma gashi ya jefa ƙwallo guda ɗaya a ragar Elche, inda yake ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙarfi da karsashi da iko da kuma ƙasaita da iza da command, kamar yadda aka san shi, kuma magoya bayan Real Madrid kuke masa laƙabi da Commander. A wannan karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta suburbuɗi Elche da ci 4-1, 'yan wasannin baya ne suka ci ƙwallaye guda biyu, sannan 'yan wasannin tsakiya suka ci ƙwallo guda biyu. Duk da cewa an samu ɓangaren own goal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga matasan 'yan wasan da wato Alvaro Arbeloa ya yarda da su a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan wani batu ne na daban da za mu iya tattauna shi daga baya, yadda Alvaro Arbeloa yake zakulo matasan 'yan wasa yake ba su dama, ba kamar yadda aka saba gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Amma mu dawo tattaunawa mu akan yanayin yadda wasan ya tafi. Dan wasa Antonio Rudiger shine fara tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gaba kafin Federico Valverde ya ƙara da ƙwallo ta biyu. Ƙwallon ta uku ta zo ta ɗan wasa Dean Huijsen, wanda shine ya ci ƙwallonsa ta biyu kenan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun da bayan da ɗan wasan ya yi sauyin sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ha ha, ƙwallo mai kyau, dole kai dariya, ba ma ni kaɗai ba, duk wani wanda yake kallon ƙwallon ƙafa kuma yake son ƙwallon ƙafa da nishaɗi dole ya ba ƙwallon da Arda Güler ya ci. Dan wasan da ya ci ƙwallon tun daga wajen tsakiya, wajen mita 72 ya dake wannan ƙwallon ta je ta shiga raga. Dan wasan da ya sa wannan kafar hagun tashi ya karce ta, ya sare ta, ya mulkwaɗi ƙwallon, sai da ta je golan yana kallo bayan da zai iya da ita, ta je ta shiga raga. Arda Güler shine shafa fatiya da ƙwallo ta huɗu da ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato nasara na rage tazarar maki da ke tsakanin Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din. Yanzu tazarar maki ɗaya ne rage tsakanin Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin Barcelona ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, wanda idan ta yi nasara ta ƙara tazarar maki, idan kuma aka san haka mu ga yadda makin zai iya kasancewa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. To amma kuna ganin har yanzu Madrid tana da damar da za ta iya komawa saman teburin gasar ta La Liga har ma ta iya tafiya da gasar?